Sigatin nafi amma bi ma'anar nahi, don korewa ne da hanawa ne, zai zama la tamanna, sai a cire alifi ko, domin shi filin da yake mai harfin illa a ƙarshe ana masa jazama ne bi harfin illa, kamar yadda riwayar Ishihari ko Imam Bukhari ya zo da la ya tamanna, babu alif. Kada ɗaya ya burin mutuwa, imma muhsinun fa yazdadu ihsanan, zai iya yiwa wannan ɗin yana mai kyautatawa ne, mutumin kirki ne, nagartaccen bawa ne, to zai ƙara nagartar da yake akan nagartar da ya baya. Wa imma musii'un, ko kuma ya zama wanda yake sabanin wancan ne, mai munanawa ne, mai sabo ne, fala'allahu an yasta'tiba, to wataƙila kuma sai ya tuba, yana cikin wannan rayuwar da yake munanawa, tsawon ran sai sa kuma wani dalili ya kawo wata rana sai ya tuba. Kaga wannan ai tsawon rai ya masa rana ke. Wanda yana cikin sabo ya bari Allah ya ja ransa ya daina wannan sabon, ya tuba wa Allah, sai kaga tsawon rai ya masa amfani akan a ce na shi abin da yake ba daidai ba kuma ya mutu akan haka. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن أبي اليمان عن شعيب عن الزهري قال أخبرنا أبو منصور عبد الملك بن علي بن أحمد الحاكم الطوسي بها قال أخبرنا السيد أبو الحسن محمد بن الحسين بن داود الحسني قال أخبرنا أبو القاسم عبيد الله بن إبراهيم بن المزكي قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي وحول السند وقال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه. ومن أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم يأتي: لا يتمنى أحدكم الموت، kada ɗayan ya yi burin mutuwa, wala yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu, kada kuma ya ma yi addu'ar ya mutu kafin mutuwar ta zo masa, ya bari tsawon ran da ya yi alkhairi ne, mutumin kirki in ma masa yin alkhairi, saboda zai salloli guda biyar akalla, ko da farillan da aka dora masa yayi, kaga ƙari ne, za a bashi ladan waɗannan farillan da ya kuma mizaninsa zai nauyi. Shi sa da aka samu mutane guda biyu suka musulunta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna musulunta ɗaya ita tafi wajen jihadi, sai aka kashe shi a wajen jihadi. Ɗaya kuma sai bayan lokaci ya ɗau lokaci ya ji jihadin ya dawo, ya ɗau lokaci sannan ya rasu. Sai wani ya mafarki da su cewa an tashi alkiyama, amma wannan wanda ya mutu daga baya ya shiga aljanna kafin wanda ya mutu farko, wanda shi a lissafinsa ga wanda bai ɗau nauyin komai ba, yana musulunta ya je jihadi aka kashe shi. Wannan ko ya yi mu'amala da wannan, ya shiga nan ya fita nan, ya ɗau lokaci ko? Sadaka in mu a lissafin mu ne aka ce waye zai fara shiga aljanna, a ce ga wanda ya shahada kuma da bai da nauyin komai, kawai yanzu nan yana musulunta ya tafi jihadi aka kashe shi, sai a ce straight ya wuce aljanna. Amma sai ga kuma wancan ne zai fara shiga aljanna. To shi ne sai ake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, sai ce me abin mamaki a ciki? Yace wannan ba ya shafa'i da wuturi ba, wancan ku kaga bai ba, wannan yayi sallah, wancan bai ba, wannan yayi azumin Ramadan, wancan bai ba. To ya za ce ya za a hada su? Kenan tsawon rai a wajen mumini alkhairi. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق.
Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce, yukrahu tamanni al-maut, makaruhi ne mutum yayi burin mutuwa, min durrin asabahu fi nafsihi aw malihi, saboda wata damuwa da ta same shi a cikin akaran kansa, jikinsa, lafiyarsa ko kuma a dukiyarsa. Amma min al-khawfi ala dinihi li fasadi zaman, amma malai ce idan ya zama yana jin tsoron addininsa ne saboda yadda zamani ya gurɓace, fala yukrahu, a irin wannan lokacin ba a kyamar wato mutum yayi wannan addu'a, saboda in ya ga cewa ga wani lokaci ya zo, tsira da addini, tsira da imani yana da wahala, to in yana da imani a lokacin yayi roƙon cewa ya maza ya tafi da imaninsa, ya kubuce ya tafi da imaninsa, ya fi akan cewa ya zauna, saboda rayuwar ta zama wata iri, an gurɓata komai, ko ina mutum ya waiga abu ne na saban Allah, masu mughriyat, abubuwan da za su kautar da shi, su ƙwace masa imaninsa, su bata masa imaninsa. To in ya zama irin wannan lokaci din, sai zama lokaci ne na tsoron mutum kar ya ci gaba da rayuwa kuma bai san me zai faru gobe ba. To shi sa sai malamai suke ganin cewa a irin wannan yanayin, kamar yadda Imam Al-Khattabi ya kawo, ta irin wannan yanayin mutum yana iya nema cewa Allah ta'ala ya karɓe shi zuwa gare shi. Kama jaa fi du'a, kama yadda ya zo a cikin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa idza aradta fitnatan fi qaumin fatawaffani ghayra maftunin. Ya Ubangiji, idan kai nufin sako wata fitina a cikin mutane, to ka karɓe ni in koma gare ka ba tare da ni na shiga cikin wannan fitina din. To wasu cikin malamai suka ce wannan shine hujja, amma har yanzu akwai malaman da suka ce har yanzu waɗannan duk ba su sa mutum a ba shi daman cewa ya roƙi Allah ya mutu ba. Ce in fitina ta zo sai ya roƙi Allah, Allah ya kare shi daga fitinar. Suka ce ko wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yayi ba ina nufin cewa Allah ya karɓe shi ba ne, ba haka ake nufi ba. Suka ce su a fahimtar su cewa idza aratta fitnatan fi qaumin, in kai nufin kawo wata fitina a cikin mutane, fatawaffani, ya Ubangiji ka sa har lokacin da zan mutu na zama na koma zuwa gare ka gaira maftuni, ba tare da ni na shiga cikin wannan fitinar. Ce shine abin da Annabi Yusuf yake tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, lokacin da na zo mutuwa ya Ubangiji ka sa na mutu ina musulmi. So wannan ba yana nufin cewa mutum gina addu'an ya mutu ba ne ba, a yana addu'an cewa in ma fitinar ta zo, to Ubangiji ta'ala ya kare masa, ya kare shi daga afkawa cikin fitinan, ya zama na ya hadu da Allah madaukakin sarki yana kan imaninsa. Duk yadda fitina take kuma tana iya zuwa ta gauraye al'umma, ta gauraye, amma kuma Allah ta'ala ya tsame wasu ya kare su, wannan fitina din ba ta same su. Wa ruya an Murrat al-Hamdani qala tamanna Abdullah ibn Mas'ud li nafsihi wa li ahlihi al-maut. Saboda abubuwa da Abdullahi dan Mas'ud ya gani a lokacin sa kenan, ya ce ai irin wannan lokacin ma ni ina burin ma da a ce na mutu ma har iyalaina su ma su mutu, saboda abin da yake gani a lokacin a zamanin. Faqila lahu tamannaita li ahlika, ce mun gane in kayi wa ƴaƴanka ko iyalanka burin su mutu, kana gudun kullum abin da yake zuwa gobe yafi na jiya. Bacin zamani da fitintunin zamani, abin da aka gani yau ya fi na jiya, abin da ake za a gani gobe ya fi na yau. To kaga in ya ce ina fatan ‘ya'yana ma su mutu, an suka ce mun fahimci abin da kake nufi, shine kana nufin kada su je su riski wani mugun lokaci wanda zai iya kautar da su akan imani. Falima tamanna li nafsika, to amma kai kuma fa, kai da ka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mutane ma suke kallo, ku ne ma kuke ma tsawatarwa, ku ce wannan abin ya saba wa addini, wannan abin fitina ce, wannan abin kaza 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 ne. In ƴaƴanka ne mun fahimci abin da kake nufi, amma kai kuma akan kanka fa da kace kai ma kana so, kana fata da ka mutu. Qala law anni a'lamu annakum taslamuna ala halikum hadhihi, ya ce wallahi da na san za ku yi ta zama akan Matsayin da kuke yau, a halin da kuke yau, a matsayin ku na addini da rayuwa da halayya, da za ku tsaya akan haka, latamannaitu ana aisha fikum 20 sana. Da ba damuwa, zan so ma Allah ya ƙara min shekara 20 in ci gaba da rayuwa a cikin ku, inda za ku tsaya a inda kuke. Amma ba haka al'amarin yake ba, yanda komai yake juyawa, abubuwa ci gaba suke. Wa qala la ahlu baiti ahwanu alayya mautan min iddatihim min al-ji'lan. Ce wallahi mutuwan iyalaina, su mutu su banni ko su tafi su banni su zama sun bar duniyar nan, ya fi sauƙi a wurina akan kashe wato ijlan ko ji'lan. Ji'lan ɗin nan wani ƙwaro ne da yake baki, wanda yake da mummunan ɗabi'a. Shi abincinsa ma shine bayan gida, kuma duk inda yake da ɗoyi da ƙazanta yake zama. Abin da yake kashe shi kuma ƙanshi. In dai zai ji ƙanshi zai mutu, in dai inda yake rayuwa kuma inda yake da ƙazanta da ɗoyi, shine ji'lan. A nan akwai wani ƙwaro da ya yi kama da shi, ana ce masa to shine wannan ƙwaron, domin shi abincinsa kenan, abincinsa kenan. Shi sa yake zuwa ya sami kazanta da najasa ita mulmulata, ita mulmula, yana zuwa yana ajiyewa, yana mulmula, yana zuwa yana ajiyewa, yana mai da shi abincinsa ne, ya bushe shi yake ci. Kuma in dai kofure ka samu mai kanshi ka jefa inda yake, to sai ya mutu. Wato shi in dai zai ji kanshi mutuwa zai. Wala yati alaikum amun illa huwa sharrun min al-akhar. Ce babu wani lokaci, wata shekara da za ta zo sai wacce za ta zo ta fi wannan sharri. Ka gani yadda abubuwa su kullum abubuwa ƙara lalacewa su. Akwai abin da inda za a faɗa a ce wata mace za ta fito ta faɗe shi a duniya kowa ina jinta, da Hausa tana faɗa, to wani zai musa a shekarun baya ko ce bai yiwuwa. Amma yanzu ana yin fiye da haka. Kana ganin mutum yana magana ko mace tana magana a kafafen sadarwa, ka yi ta tunanin cewa wannan tana da ‘yan uwa kuwa, tana da dangi, akwai iyayenta, akwai, ba ta jin cewa ko ita kaɗai ce ne, tunda in ita kaɗai ce shikenan ba ta jin nauyin wani ɗan uwanta zai gani, ko yayanta ko kawunta ko babbanta, kuma duk tana da su. Ba ta tunanin su kowaye ma ya gani. Ba ta jin kunyar Allah, ba ta jin kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta jin kunyar mu'minai, ba ta jin kunyar ƴan uwanta. Wani abu da mata a da ko su kaɗai ba za su iya furta shi ba, tarbiyyar da suke da ita, ko su kaɗai su zauna a ɗaki, ita kaɗai mace ta furta, ba ta yi furta ba, bakinta ba zai iya furta wannan maganar. Amma yanzu lokaci ya kai za ta fito ta faɗa wa duniya gaba ɗaya, ta faɗi waɗannan abu. Ga abubuwa ne kullum ɗan wancan ya zo sai ya ga abin da ma abin da ce rahimallahu nabash al-awwal, rahimallahu nabash al-awwal. Ai an ga nabash al-thani, sai mutane su fara yawan nabash al-awwal addu'a, Allah ya ji kansa ko tare da cewa shi ma nabash ne. Yanayin wasu waɗanda suka fitina suka yi iriniya a bayan aka ga na yawan sai a ce Allah ya ji kansu, saboda abin da ake gani shine abin da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, wala ya'ti alaikum amun illa wa huwa sharrun min al-akhar. Allah ta'ala ya kare mana halayenmu da ɗabi'un da imani. Babu dhikril maut, babin ambatan mutuwa. Ko ka ambace ta, ko kar ka ambace ta, ko ka tuna da ita, ko kar ka tuna da ita, ko ka sa ta a tsarinka, ko kar ka sa ta a tsarinta, a ƙarin innahu lahaq mithla ma annakum tantiquna. In dai baka musun kai magana, ina magana, kana magana, yana magana, akwai wanda yake musun wannan? To wannan ita ma haka ne, sai ta zo, ko ka shirya mata ko baka shirya mata. Bare yanzu ma ka gani yadda rayuwa ta zama, mutane ga makocinmu nan da ɗazun nan aka yi masa sallah bayan da muka yi sallah a malam Nura, Allah ta'ala ya gafarta masa. Wani an gaya masa mutuwa, aka ce Malam Nura ya rasu, ce ai da safen mun yi waya, da safen sun yi waya. Eh to, abun Allah ne, yanzu kuma ya rasu ya koma ga Allah madaukakin sarki. Wani an ce suna tare da mutane a ƙofar gida, za su tafi wani waje, ce to bari shigan ɗan kintsa ya fito. Suka ga lokaci yayi, sai ga matarsa tana kuruwa, ta ce da Allah ku shigo, wani ya faɗi. Aka suka shigo suka ɗauke shi ma, kafin su je asibiti an ce ya mutu. Haka za ka yi ta ji in ka buɗe wannan abin nan da za gani, inna lillahi wa inna, Allah ya yi wa rasuwa, Allah ya yi wa rasuwa, Allah ya yi wa rasuwa, Allah ya yi wa rasuwa. Kuma za ka gani da yawa waɗanda ake magana ba wai waɗanda irin ake ba su mutuwa ba ne ba, da wannan ya tsufa ya yi shekara da shekaru, a'a. Wasu kuma ba ma rashin lafiya suka yi ba, amma lokaci ya yi sai kuma a tafi. To maganinta shine ita mutuwan ka sa ta a cikin tsarinka, ka zama ever ready. In ta zo shikenan, lokacinta ya zo sai ka tafi. Amma in ka cire ta a cikin lissafinka, to duk ran da ta zo kuma tana iya zuwa kwatsam. In ta zo kwatsam, kaga shine dole hankali ya tashi, dole mutum ya samu kansa cikin firgici. Amma wanda take cikin tsarinsa, wanda yake cikin ko kaya za ka sa, kana tunanin cewa na saka wannan kayan da kaina, wataƙil ba ni zan cire su ba. Mutane nawa suka saka kayansu ba su cire ba a yau kawai? Mutane nawa suka saka kayayyakin jikinsu a jiya ba su suka cire ba, cire musu aka yi. Haka nan kuma a yau ɗin akwai ragowar wanda sun saka har yanzu suna nan, kuma zuwa an jima cire musu za. Haka nan gobe, haka kullum ana nan, tana nan tana ta tafiya, ba wanda za ta bari, ba wanda za ta zai tsere mata. To daga kaga kenan yana da cikin maganin ta ya zama kana nan tana cikin tunaninka. Ko wane ne kai, ko sarki ne kai, ko gwamna ne kai, ko talaka ne kai, ko malami ne kai, ko ɗalibi ne kai, ba wanda za ta bari. Ko ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubin dawaki, ga dubin matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki, ba ta baffan ko mara kwabo ba. Waje ƙulli tabibi takhattafatu yadu rada. Yanzu wannan bawan Allah da ya rasu, akwai da yawa mutane da zan gaya musu mutuwansa. Ina gaya musu wani abu ne da ya faru kwanan nan, na sha faɗansa ko a wajen tafsiri na faɗa cewa har yanzu alhamdulillah a cikin al'ummar mu akwai abin alkhairi. Na kawo misalai, ɗaya daga cikin misalan shine wani matashi da ya toran Juma'a ya zo ya wani ya zo da sauri, yana sauri ya shigo masallaci, ya fito ya yadda kuɗinsa ₦100,000 a nan bakin ƙofa. Shi ma ya fito ya to masallaci ya tsinci kuɗin ₦100,000. Matashi ya zo ya kawo, ya ce wani ya yadda kuɗinsa, gashi ₦100,000. Aka yi ta cikiya har mai kuɗin ya zo ya karɓa, ya kawo kuɗi, ce da Allah wani yaron nan a bashi wannan ƙarfafa masa gwiwa. Aka kira yaron aka bashi. Sai shi ne ya zo, Malam Nura da ya rasu yanzu, ya zo yana faɗa cewa me yasa za a ba yaro kuɗi? Ba abin da yake wajibinsa ne ya yi ba, me yasa? Ya fara yin faɗa. Na ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a lakum al-ma'rufa fakafi'uhu. Ma'ruf yayi dan ai masa mukafa'a, babu ne. Yace to shikenan, baki na yayi shiru. Wato shi ma waqafun inda nusus. Allah ta'ala ya gafarta masa. Yana magana, ina gaya masa wannan hadisi, ya ce shikenan, magana ta kare. Amma dai shi yana tunanin ma cewa ya dawo da kuɗin a mayarwa da mutumin, cewa ai ba dalilin da zai sa ya ɗauki kuɗi ya bashi. Duk inda kaga yaron kirki dama. To Allah ya gafarta masa. Allah ya amfanar da shi da rayuwar waɗannan yara da ya ba su irin wannan nagartacciyar tarbiyya. Cewa a wannan lokacin a matsayin su za su ɗauki kuɗi ba wanda ya gansu ya Allah su kawo kuɗin da su ce gashi. To kaga wannan tanadi da 'ya'ya da duk abin da mutum zai yi yana tanadin su ne don ya zama bayan ransa su ya ci gaba da amfanin rayuwarsu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar. Ya Allah ya faɗi wannan da ya ambato Annabi Ibrahim, واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم.
Waɗannan akhlasnahum, mun tace, mun tsabtace zukatansu, niyoyinsu, bi khalisa, bi khasla, da wata ɗabi'a. Mun sa musu imani, mun tsabtace zuciyarsu da wata ɗabi'a, bi khalisatin. Wace ce ɗabi'an? Dhikrar dar, ambatan lahira, tunawa da lahira, sanin cewa suna tafiya lahira kullum a cikin shiri. Shine Allah ta'ala da ya faɗe su, da ya tashi yaban su, sai yake yaban su da wannan ɗabi'an cewa dan shi yana cikin ɗabi'an su mai kyau shine dhikrar dar, ad-dar al-akhirah. Suna tuna lahira koyaushe, ba su shantakewa maganan duniya ko menene duniya duniya duniya, ba wannan ne, suna maganan lahira ko da yaushe. Ay yudhakkiruna bid-dar al-akhirah, ko yaushe suna tuna gidan duniya, gidan lahira, suna tunatar da mutane. Wa yuzahiduna fid dunya, suna kuma gudun duniya. Wa qila yukthiruna dhikra al-akhirah, suna yawan ta'ambatan lahira. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الله الخلال قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، من قال صلى الله عليه وسلم يكون يوم أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ku dinga yawaita tuna mai ruguje jin daɗi, ita ce mutuwa. A duk halin da mutum yake ciki, ringa lissafinsa cewa fa akwai mutuwa. Kada ya zama duk lissafin mutuwa rayuwa ce, ba ce karka gina rayuwa ba. Wabtagi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Karka manta da nasibinka na duniya. In ka gina wannan, ka gina wannan. In ka gina wannan, ka gina wannan. Wani bawan Allah ya zo ne ya ce ya yi niyan zai gina gida, ya sai fili, an yi plan, an ba shi approval, zai je fara gini, amma kawai wani tunani ya zo masa. To da yana so da Allah a ji a sami wani guri ko gurare da za a nuna masa ya gina masallaci tukunna kafin ya fara gina gidansa. Ya ce bari in fara gina gidan lahira kafin zo in gina gidan duniya. Ya je fa gina ko guda biyu ko guda uku, sannan ya fara gina gidansa, kuma ya ji daɗin abin bayan ci gaba da gina gina. To haka ya kamata, in ka yi wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, in ka taɓa wannan, ka taɓa wannan. Ran da aka ce za ka bar wannan ka tafi wancan, ba za ka samu tashin hankali. A ce mutane guda biyu suka tafi cirani wata ƙasa, ɗaya in ya samu abin da ya samu sai ya gutsara ya yi amfani da shi inda yake, ya gutsara ya miƙa ya tura da shi gidansu kuma asalin garinsu da suka to. Yau in yayi gobe, yau in yayi gobe. A can kuma ne masa tanadi, ƙauye ne, a sai masa gona, an sai masa shanun noma, an gina masa gida, an yi masa kaza, an yi masa kaza. Wannan ko duk abin da ya samu a nan yake kashe abinsa. Da wannan nan sai rigima ta tashi, aka ce to kowa ya nemi gidan ubansa. Waye mai tashin hankali? A gani wannan mai wanda bai tanadi komai ba ko? In ka gan shi a garin su, wallahi dole ce ta sa ba inda zai, amma inda wani garin da zai laba ba ya koma can zai yi. Ai da kunya ma ya shiga garin santarantan ɗinsa. Dama kuma ka ga in tashi hankali ne, waye ce ina za ka ɗauki kaya? To haka lahira ma dama ba a ɗaukan komai, haka ake tafi, ake kama hanya a tafi. To wannan ko da ya tara ya yi wannan, ya yi wannan, yanzu cikin nutsuwa, cikin jin daɗi zai zo sai ga wannan naka ne, ga wannan naka ne, ga wannan na ɗan adam kenan. Ta yi yiwa ma wani abin an ɗan gutsura dai, an yi an kawo wannan, an ɗan yi wannan, an cinye wannan, an dai yi wasu abubuwa. Na Allah ba haka ba ne ba. Ba yanda ba wace yake cewa ba gara ba zago ba. Da ba abin da ka ba da shi ajiya wajen Allah mai haɗa shi da gara da zago? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi abin da ka bayar da shi ajiya wajen Allah, Allah yana kiwata maka shi ne. Allah ina kiwata maka shi ya ta girma, dan gutsaran abu da ka ba da shi sadaka, sai Allah ya ta kiwata maka shi ya ta maka ya zama kamar dutsen Uhud. To ga shi a wajen Allah wanda ka tura ma ba wai ka je ka tarar da abin ne ba gara ba zago ba, a'a, Za ka je ka tarar da shi ka yi mamakin ma cewa wannan shine abin da ka turo. Saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala zai maka rainansa. Abin da Allah ta'ala ya raine shi kuwa, kaga ai ba a magana haɓakarsa ko? قال رحمه الله: هذا الحديث مرسل، وقد روي عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وقال عبد الله بن مسعود: كفى بالموت واعظا. Ai mutuwa ta isa wa'azi, mutuwa ta isa wa'azi. Kana tare da mutum, kana ganinsa, kana mai isa, mai kasaita, mai kaza, mutuwa ta zo, sai hannunsa sai an daga, sai a ji ko rigarsa sai an cire, a wani lokacin ma ba ta ciro, sai an yaga a zare ta. Wannan mutumin da ka san shi, to wannan bai isa wa'azi wa mutum ba, bai isa wa'azi mutum sun ya gane cewa ashe mutum ba komai ne ba, yanda wani mawaki ke faɗa ranar mutuwa, cewa ka yi kira bai amsa kira ba, ba zai iya amsa ba. Kuda ya hau fuskansa, ya hau idansa, ya hau bakinsa, ba zai iya kore shi ba. To ga gani, kafa bil mauti wa'idan, mutuwa kaɗai ta isa mutum wa'azi, ta isa mutum ya risina wa Allah madaukakin sarki, ya gyara alakansa tsakaninsa da ubangijinsa. Duk yadda kake da mutane, duk yadda kake da ran da aka ce fa ka mutu, za a ce nawaye? Na Allah ne, Allah ga abinka. Ba wanda zai ce a'a namu ne, bari mu zauna da shi, shugabanmu ne, gwamnanmu ne, shugaban ƙasanmu ne, saboda haka ya kamata a ajiye shi. Babu, sai dai a ce nawaye? Na Allah ne. To me yasa zaka zo ka bata alakanka da Allah dan ka gyara alakanka da mutane? Mutanen da in ka mutu za su zo su ce a kai ka wajen mai kai, a mika shi wajen Ubangiji madaukakin sarki. Allah masoyinka ne, ɗanka ne da kai ba, jikanka ne, abokinka ne, amininka ne, ɗalibinka ne, ba kana ji a toshe nan, ku ƙara ƙasa a nan gurin, ku turo ƙasa a nan. Daga kai sai Allah, sai abin da ka aikata. Daga wajibi mutum ya yi wa kansa wato karatun tanuzu kenan, ya wa'azantu da mutuwa. Wa kafa bil yaqini ghinan, ya ishi mutum ya sami wadata da yaqinin da yake da shi da Allah madaukakin sarki, cewa Allah da Allah madaukakin sarki, to wallahi ka huta zuciyarka. Sai shine ce a ce alqana'atu malul la yanfa. Kana da yaqini da Allah madaukakin sarki, to shi kuma Allah ta'ala zai mu'amala da kai irin mu'amalan da kake da shi. Ana inda dhanni abdi bi, irin zaton da kake wa Allah, irin yadda zai mu'amala da kai. Kana zaton ka sani cewa Allah, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, to wannan Allah sai maka. Amma mutum kuma zai je hadu da Allah madaukakin sarki, saboda bai gyara alakarsa da Ubangiji madaukakin sarki. Don mutum yana da yaƙini da Allah madaukakin sarki, Ubangiji zai mu'amala da shi haka, to wannan ya ishe shi wadata. Duk inda arziki mutum yake, sai Allah ya kai. Ku kyautata wajen neman arziki, ku kyautata wajen neman arziki, don arzikinka yana neman ka fiye da ajalinka. Da in ajalinka ba ya haɗu da kai, dole ya haƙura ya rabu da kai, sai ka cinye inda makwarar ruwa ɗaya da ta rage, sai ka shanye ta. Mun ji labarin mai fara ai wanda ya sha fura, da roba fura ce ɗaya ta rage a duniya bai shanye ta ba, wallahi sai da ya shanye. Ya ji ya faɗa rijiya, ya yi ihu, aka ɗauko shi da ƙyar ya daddauje, hankalinsa ya dawo jikinsa. Mutanen da suka ɗauko shi suna tsaye, wani ya siyo fura ya ɗan bashi da sanyinta dama, ya bashi ya kwankwaɗe, ya ƙara samun nutsuwa. Shine ya tashi yana nuna musu yadda al'amarin ya kasance, ce fa ina fa tafiya haka fa, ina zuwa nan. To garin sake kwatanta musu, sai ya ƙara taka bakin rijiyar, ya sake afka cikin rijiyar. Yanzu kafin a ɗauko shi ya mutu. Ya zo daidai inda zai mutu, amma akwai roban fura guda ɗaya da ta rage musu, sai ya shanye ta. Wani mutum yana ba mu labari, ya ce sun to daga Sokoto, suna tohowa a hanya sai wani ƙwaro ya zo ya shiga cikin motar. Sai suka ga kamar ƙwaro ne mai cizo, suka tsaya da motar ma, suka karkade motar.
Dan su fitar da shi cikin motar, ba su gan shi ba. Suka duba ko ina cikin motar, ba ga ƙwaron nan ba. Za ka ce da ya shigo tana, ashe fita yi. Suka shiga motar su, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, sai da suka zo da yi daga Sokoto. Sai aka tsaya aka yi fakin gindin bishiya, za su dan kama ruwa haka. Da suka tsaya suna buɗe ƙofa, sai ga ƙwaron nan ya fito. Ashe duk duban da suke yana cikin motar. Yana fitowa gindin bishiyar da suka yi fakin motar, kuma a kan bishiyar akwai wahainiya. Kawai sai ta sa harshenta ta kamo ƙwaron ta cinye. Saboda arzikinta ne. In kaga ce akwai wani ƙwaro da za ta ci a ranar a Sokoto, ba ga yadda wahainiya take tafiya ba. Ita ba fuka fiki ne da ita da za ta tashi ta tafi Sokoto ba. Amma Allah madaukakin sarki ya kawo waɗanda za su ɗauko mata abincinta da Allah ya kaddara mata daga Sokoto, su kawo mata shi hadde da girbi abinci ta ci. To shine in dai mutum yana da yaƙini da Allah madaukakin sarki, hankalinsa zai kwanta. Wa kafa bil ibadati shughlan, ya ishi mutum kuma ya shagaltar da kansa da ibada. Duk da cewa yadda muke gani muke ake faɗa cewa gashi abubuwa na shagaltar da al'umma sun zo da yawa, to ai Ubangiji madaukakin sarki bai ban mu haka ba da har za mu shagalta da wasu abubuwan. Duk abin da kake yi na waɗannan abubuwan, a gurin akwai abin da ya kamata kai. Bai kamata kai tasbihi ba, bai kamata kai istighfari ba, bai kamata kai karatun Alkur'ani ba, bai kamata ma ka zauna kai tadabburi akan Allah da halittunsa ba. Ai akwai shi sa za ka gani tsarin Ubangiji madaukakin sarki ya tsara wa mumini rayuwarsa daki daki, daga ya gama wannan sai ya shiga wannan, dan kar abin shi shigar. Ana gama azumi, a azumi aka ce ana gama aka shiga sallah ko Shawwal, ce to ka dan an dan huta Shawwal, yanzu caci kuma ga Zulqa'ida ya zo, ashhurul hurum, watanni uku nan so ake ka kame, ka zama wani, ka ƙara a cikin ibadanka da tsoron Allahnka da gudun yin abin da zai zama saban Allah. Shi sa Allah ta'ala ya ce minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna. Duk sauran watanni an ce ka zalunci kanka ne a ciki, amma sai aka ƙara a cikin wannan lokaci. To haka za ka yi ce wata uku su wuce, wata uku suna wuce kuma sai a ce ga kaza, ga kaza, ga kaza. Saboda me? Ta zama na rayuwanka gaba ɗaya ka shagalta. A rana ma in ka kalli ka tashi ka yi sallah asuba, sai an jima ka shiga harkokinka, rana ta daga ta kauce tsaki, a ce je kai sallah azhar, ka sake jaddada alakanka da Ubangiji. Can an jima ka da je kai sallar asar, bayan nan tafi kai magariba, bayan nan je kai isha, ta je ka kwanta ka huta. Sai an jima kuma an ce alfijir ya fito, ko ba za ka yi nafila ba, za ga Allah ta'ala ya sanya maka rayuwarka ta zama shugul. Saboda me? Saboda ai dan haka dama aka halice ka. Ba halice ka dan komai ba, halice ka dan neman kuɗi ba, ba halice ka dan ne ka je ka yi aikin kwadago ba. Wannan kana yin su ne daruran dan ka rayu kai ibada, ba su ne asali ba. Al'asul shine kai ibada. To sai zama abin da zai sa ka ko ya baka damar kai ibada din, kana buƙatar sa, kana buƙatar ka ci abinci, kana buƙatar ka sha abin sha, kana buƙatar ka yi masallaci inda za ka yi sallah, ka yi kaza. To shine sai ka je ka nemi yanda za ka yi biya wannan buƙatar taka da nufin ka sami yanda za ka bauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, abin da Allah ya halitto ka kenan kai. Ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imu. Ba wanda ya ce maka kawo abin, duk sadakan da zaka bayar da Allah ya ce ka ba, man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye taba zuwa ya mika Allah ya ce gashi? Dan uwanka kake bawa ko makocinka kake bawa, wani dan garin ku kake bawa, amma dan Allah madaukakin sarki ya darajta ka sai ya ce ni ka bawa. Waye zai bani bashi? Ni Allah. Haka Allah ya ce ko? Saboda me? Saboda ya darajta abin da zaka bayar. Ka san yana da shi ko? Kai ka san wannan maganar da ya faɗa, ya faɗa ne don ya darajta ka, ya darajta abin da zaka bayar. Ko ka shugaban karamar hukumar ku ne, ko da yake ƙananan hukumomi an talauta su, in shugaban ƙaramar hukuma ya ce ka bashi bashi, da gaske bashin yake nema. Wa qala Abu Darda, Abu Darda ya ce man akthara dhikra al-maut, Wanda ya yawaita ambatan mutuwa, qalla hasaduhu, to hasadarsa za ta karanci. Me ya kai shi ma shi yana ta tunanin yaya zai sha, yaya zai gama da wannan duniya din. Me ya kai shi ganin abin da aka ba wani har ya nemi masa hasadan, yana fatan wannan abin ya gushe. Wa qalla farahuhu, girman kansa da dagawansa zai ragu, ba farin ciki ba. La tafrah, inna Allah la yuhibbul farihina. Ai Allah yana so bayan su farin ciki ko, amma Allah baya son masu dagawa da girman kai.
Amin.
Babu man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Babin da yake magana akan cewa wanda ya so haɗuwa da Allah madaukakin sarki, Ubangiji madaukakin sarki zai so haɗuwa da shi. To kaga yanzu in ka ɗauko wancan misalin da aka bayar na gari da gari, ai garin da kai tanadi kake bukatan ka je ko nan kake so ka je ka ga abin da ma ka tanada din, ko banki na yaro yana ta tara abu a ciki yana ya ka garan da za a fasa bankin can lokacin da kake yin banki kana ta tarawa ko ranar da kake saka wannan abin da kake sakawa a cikin banki din, ai ba mai sauƙi ba ne. Abin da ka samu ka kuncike ka zira a cikin banki, kana jin dama ka je ka kashe, amma dai ka kuncike ka sa abin, gobe ka samu ka sa a banki, jibi kana nan kana nan, dama ka kaddara cewa ƙarshen wata kaza za ka fasa banki. Yanzu ƙarshen wata kazan nan ya kake jin ƙarshen wata lokaci ya zo, ran da aka waye gari yau ne ranar fasa banki, sai ga ranar farin ciki. Mutum yana so ranar fasa banki ta zo, kuma ranar fasa banki in ta zo sai ya sami kansa cikin farin ciki. Amma da yake tara a banki ai ba abu ne mai sauƙi ba. To wanda ya tara din kuma zai so ne in ka tara wajen Allah, ka yi tanadi wa wajen Allah madaukakin sarki, ahabba Allahu liqa, kai zaka so haɗuwa da Allah madaukakin sarki, Ubangiji ta'ala kuma zai maraba da kai, saboda zaka zo masa ka yi tanadi. Amma wanda ya kyamaci haɗuwa da Allah saboda me? Saboda bai tanadi komai ba. Shi da kansa ya san cewa wato ai haduwan ba za ta yi daɗi ba ko? Mala yana cewa akwai mutanen da in an tashi alkiyama ya kamata su tambayi cewa ina hanyar wuta. Ce ba sai an mutu hisabi ba, sai da Allah ina su samu wani mala'ika zai musu da Allah ina ake biya. Saboda abin da suke kowa, balil insanu ala nafsihi basira. Kowa yana yin laifi, kowa yana sabawa Allah yana, amma khairul khata'in at-tawwab. Akwai waɗanda suna yin saban Allah, suna yi daga dara, suna yin fito na fito da Allah ne, suna yin wa Allah izgilanci ne, suna nan suna duba kamar dubawa suke, suna karatu ba, suna duba me Allah ya ce baya so ne, Allah ya ce baya son karatu shi zabi, Allah ya ce baya son kaza shi zabi. Wani saban zaka duba ka ce menene daɗin da yake cikin wannan saban da waɗanda suke yin saban suke yi, in zaka duba babu me to manufarsu da yin saban, a'a wannan abin Allah baya son sa, so ake kawai sai an saba wa Allah ne, so ake yi sai an yi abin da Allah ta'ala baya so. To wannan kaga sun san abin da suke, dan duk wanda yake yin wannan abu bai san abin da yake ba, ya san abin da yake. To ya zai so haɗuwa da Allah madaukakin sarki? Qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ay musaddiqa bith-thawab, ya ke wannan rai wacce ta gasgata da sakamakon da Allah ta'ala zai bayar. Qala al-Hasan idza arada Allah qabdaha itma'annat ila Allah, lokacin da Allah ya nufin karɓar ran, sai ran ta nutsu cewa yanzu za ta koma wajen ubangijinta. Wa tma'anna Allah ilaiha, Ubangiji ta'ala kuma ya maraba da ita. Wa radiyallahu 'anillah, Ubangiji ta'ala kuma ya yadda da ita. Wa radiya 'anillah, shi ran ya yadda da Allah madaukakin sarki. Wa radiyallahu anhu, Ubangiji kuma ya yadda da wannan ran. Fa amara bi qabdi ruhiha, sai umarni da aka karɓi wannan ran. Wa adkhalahu aljanna, ya shigar da shi aljanna. Wa ja'alahu min ibadihi salihin, ya sanya shi cikin bayinsa waɗanda suke nagari. Allahumma hadina biman hadayt wa afina biman afayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.